Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri, ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu, keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne, gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayon mutum, duwayon mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai kuri'arsa.
Haka ne sosai, gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne, Allahu akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar. Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roƙo, mai abashi, kwaɗayayye, kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu. Idan kai wawa ne, to ka lazimci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazimci masu hankali, ka yi aron hankali kafin 2027. In kuma kaƙi, in aka gama zaɓe da su koya maka hankali.
Tabbas, haka ne.
In ma ba ka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, wallahi da a koya ma hankali.
Haka ne.
Idan soyayya za ta sa ka yi zaɓe, ka tuna cewa mai son ka na gaskiya shine mai son ci gabanka da jama'arka.
Haka ne, gaskiya ne.
Kar ka je kan wannan soyayyar wautar ka ɗebo ma kanka jafa'i. In soyayya za ta sa ka zaɓi wadda za ka zaɓa, ka tuna masoyinka shine wadda yake fatar ci gabanka da al'ummarka.
Gaskiya ne.
Abinda Annabi Musa ya gaya Fir'auna kenan bayan ya mishi duk gorin da ya mishi na abin da ya mishi. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Fa farartu minkum lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Yace wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka tun kana jariri ba, wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka je kai wannan aika aikan ɗanyen aiki na kashe wani daga cikin mutanenmu. Wa anta minal kafirin, kana mai butulci. Duka bayan ya gama gaya wa Annabi Musa magana, Annabi Musa ya ce mishi, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Wannan abin da kace na aikata, na aikata ne lokacin ba shiriya a hannuna. Ina magana ya kare. To haka ne, ko ɗan siyasa ne zai ƙalubalance su, to sai a ce a nemo wani laifinsa. Ba haka ake yi ba? Sai ya ce wa Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Shi ma Annabi Musa ya faɗa ni'ima ce.
Ya ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya, yanzu waɗannan alkhairi da kamun su ne kake goranta mun, an abbatta bani Isra'il, bayan ka bautar da 'yan uwana banu Isra'il. Shi mai 'yanci, 'yantacce, jama'a sai yake kallo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka samu mota, ka samu miliyan 100, ga wanka ya gagara sa 'ya'yansa a makaranta da za su yi karatu, ai ka yi asara. Anguwar da ka tashi kowa yana rayuwa a walakanci, kai don an maka, to shi mai manufa haka yake rayuwa. Annabi Musa ya ce Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Sama da shekara 30 Fir'auna yana ɗaukan ɗawainiyan Annabi Musa, amma da ya cutar da 'yan uwansa ya ce mishi, wallahi ba dan ma da'a ba, kuma ba zan daina magana akan 'yan uwana ba. To yanzu suna nan, suna nan mansa biyu, suna ta shirye-shiryen kwantak da mutanensu da gangan don wani abu da za a baka ka zo ka tara mutanen anguwanku ka yi musu karya. Wataƙil wadda za ka ce a zaɓen ma baka taɓa ganin shi ba, baka taɓa haɗuwa ba, ta ina ka san shi?
Haka ne. Haka ne.
Ta ina ka san shi? Suna nan yanzu ana ta shirya su, za su fara kwantak gida-gida, anguwa-anguwa. Kar ka bar wani wawa ya zo ya tsugunar da kai ya ce zai maka bayani. Yawa. Jama'a mun fahimta?
Na'am. Allahu
Saboda haka ka zam ka san me kake yi. Ka duba ƙasarka, musamman ka duba arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Ka duba matsalar tsaro da kake ciki, ka duba matsalar karayar tattalin arziki da kuke ciki, ka duba matsalar rashi da kuke ciki, ka duba matsaloli na komai da ci baya, ka duba yawan almajiranku.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Saboda haka ku zam wayayyu. Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya
Ba haka ba ne? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shikenan. Gaskiya ne. Wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.
Ni zan zo in ce muku ku fito ku yi zanga-zanga ne?
Na. Na. Babu.
Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin?
Ina.
To yanzu ai za su zo su fara zubarwa.
Za su zo. Haka ne.
To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Haka ne. Ya sani.
Bai san da ku ba ne?
Ya sani.
To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke napep an tara su. Wannan language ɗin fa tun kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanenmu 'yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku 'yantar da kanku ba?
Wallahi. Haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Na. Na.
So suna nan suna ta kai kawo, ko kuma kuna kwanci.